Faɗa talakawa su zo su sake zaɓen wannan gwamnatin, wallahi ba za mu faɗa musu ba. Kuma talakawa muna tare da su, 'ya'yan talakawa ne mu, talakawa sun yarda da mu, ba za mu ci amanar ku ba. Na rantse da Allah, talakawa ba za mu ci amanar ku ba. Amma wannan gwamnatin ta jihar Kano sai mun canza ta, sai ta faɗi da ƙarfin ikon Allah, balle ɗaya ce.
Wai ta yaya kake tunanin yanzu za ku iya karɓar gwamnati a hannun wannan gwamnatin, alhalin jam'iyyar nan da kuke ta kallon cewar ita ce za ta zamo muku mafita, ita kanta ma ta gama kwatar kanta ba? Ga Nafi'u Bala can ya ja tunga ya ce shi ne mai jam'iyya, a daidai gabar da ku kuke ganin cewar ku ne. Kuma tuni ma hukumar zaɓe ta bayyana matsayinta akan shugabancin shi David Mark ɗin, cewar ba ma shi ne halastaccen shugaba ba.
Wannan
Wanda duk sai ya taɓa
wannan duk makirci ne na jam'iyyar APC, jam'iyya mai mulki, duk makircin ta ne wannan. Waye Nafi'u Bala? Shekararsa nawa yaron? Shekararsa 40 tik, mataimaki ne fa na shugaba, kuma na ɓangaren North East, ba wai na ƙasa ne ba fa.
To Babbar kujera lokacin da shi shugaba.
Mataimakin shugaba ne. Mataimakin shugaba ne. Don haka yaro ne sakare, na nan ce maka da Allah, har baya so ya tafi babba, wata fijo ike da ita, ko kuɗin mai bai da shi. Amma yanzu ina isa ne yake hawa jifa-jifai.
Ka sani ko yana harkokinsa
Zancen banza ne, baya wani harkoki. Yaro ne da ana amfani da shi don ya tankwaɓar da miliyoyin ɗaruruwan mutane garinsu. Amma Allah ya fi ka duk makircinka, wallahi sai Allah ya
Karfa karfafa aka ce su shugabannin da masa, shi kuma ya nuna cewar ya san.
To ai shi wannan yaron Ai ba karfa karfa, shi fa da kansa ya sa hannu cewa ya sauka.
Ya ce ba nasa bane ba.
Nasa ne mana, ai yake Ko jare me isa a abinsa a Facebook ɗinsa ya yi isa masa, shi yasa da kansa.
Ko ya aka masa.
Don haka ba magana ko jare ba ne, kuma Allah zai karya shi. Duk waɗanda suke da hannu akan lalata jama'iyyar da talakawa suke so, in Allah ya so yarda, ba za su ga daidai ba, kuma ba za su cimma burinsu ba. Mu komo nan Kano da kake magana.
Wanda yanzu an ce an yi kiki kaka yanzu haka ma, rahotannin da ke yawo a kafafen sada zumunta na nuni da cewar jam'iyyar ADC ta 'yan hamayyar wai ta ce kaso 30 za ta ba wa ɓangaren Kwankwasiya, su kuma su ɗau kaso 70, wanda hakan ke alamta cewar inda kuke kallon ba yau wato ba lalle ne ma.
To ka san wani abu Ka san wani abu?
ba.
Duk mai hankali mai son siyasa ta ci gaba, yanzu yau dan an ce an ba Rabiu Musa kashi 50, ya cancanta a bashi kashi 50. Waye yake da jama'a a Kano irinsa?
Ba ai 30 aka bashi yanzu.
Na ce maka idan an ce an bashi kashi 50, ba wani mai surutu. Su da suke cewa tsofaffin yan jama'iyya, me suka tsina na jama'iyya lokacin da suke cikin ta?
A ba su suka raya ta hayya baya ta yi kyau.
Ba wani magana, ba wani magana raya ta wata. Abin da ake nufi a siyasa, alphabet ake bi. Shi yasa ka ga APC, ADC, A wane ne, ka san duk da ka sama suke, kuma mutanen mu gidadawa ne, ba sa iya riƙe watan su ƙasa su fi alphabet na ƙasa irin Z wane ne, yau da sauransu, duk ba sa iya ganewa.
irin su PD
Amma wannan ta farko AA ɗin nan sun fi gane ta. Dalili kenan da aka yi deciding yan hamayya suka ɗauko wannan A ko wacce da za su yi, wacce ba a yi mata rijista ba, ai kaga da A ta fara. To don haka dabarar kenan ta siyasa, saboda mutanen mu ba su waye ba. Amma ba don wasu zo sun mata aiki ba, aikin me suka yi mata?
Amma misali idan haka ne, ba za a ce kurin baya fage da agana ce su shugabannin suke so su yi ba, saboda watakila ba su da karbuwa ko jam'iyyar su mutane ba su santa ba, suka je suka ɗauko jam'iyya mai kama da wadda take mulki a yanzu, kurin D za ka cire ka sa P a gurin sai ta zamo APC ko ADC.
To ka san wani abu? Dukkan kowace rayuwa a duniya akwai plan ɗinta. Kai kanka kana da naka plan, kwamanda yana da nasa plan, duk waɗanda muke na kowa ina da plan ɗinsa daban. Don haka duk plan ɗin kwatan kamar watan sukuwa ce, kai kana da doki, ni ina da doki da sauransu, kowanne so yake dokinsa ici
Kwallo.
Ici lamba ɗaya. To don haka dalili kenan. Kuma ina gaya ma gaskiya, wala yan adawa APC a cikin yake, amma yan adawa sun fi ƙarfin APC. Saboda menene? Wai ƙarfin siyasa, al'umma. Ana shiga watan ADC afuwajen afuwajen.
A yaushe ba ko har yanzu?
A yanzu yanzu na ake shiga ADC.
Duk da abin da ake ciki.
Duk da abin da ake ciki. Kuma wallahi ba zan gaya ma gaskiya, ai dama.
Don mutum mai hankali, idan za ka shirya yaƙi, dole za ka shirya plan A and B and C. Idan A ya ƙi, sai ka koma B. Idan B ya bi ya an samu kuskure, sai ka koma C. To ina so in gaya maka, mun so muke yan adawa su tattara su haɗu waje ɗaya, ra'ayinsu i zama ɗaya, hankalinsu i zama ɗaya, manufarsu ta zama ɗaya, kishin ƙasarsu i zama ɗaya, kishin al'ummarsu i zama ɗaya. Na rantse maka da Allah, yau aka ce idan an ce ma gwamnati ta hana watan hana ruwa gudu a cikin jama'iyyar ADC, duk jama'iyyar da aka ɗauko gaba ɗaya mutanen Najeriya za su bi su, saboda suna cikin shan wahalar tsaro, tsadar rayuwa, babu alamar kuma watan a sassauta musu. Don haka kuma babu maganar a wayi gari a ce wai watan an sake, a'a, babu.
Wato shi yasa aka ga an fara taɓa alli tsakanin wasu daga cikin kusoshin ADC da NPRP da kuma ba 'yan ɓangaren suka biyo da Turaki.
Da Allah Ni na yarda da su ɓangaren su ta tani Turaki za a iya tafiya, amma game da maganar wani PRP, yawa ne wai shugaban ta ba a kin ba Ahmed ba. Ai billahi la ilaha illa huwa, bambancin su da shi da wancan yaron na Gombe, bambancin su na shekaru ne, amma ba na kwaɗayi ba, dukkan su makwaɗaita ne. Ina so in gaya maka.
To amma wai duk gaba ɗaya ma kuma da misali in ka ajiye gaba ɗaya wannan lamarin, in ka kalli jam'iyyar APC, kamar yadda shi gwamna na Kano ya faɗa, ya ce gwamnatin da take da jam'iyyar da take da gwamnoni 31 da wani abu, a ce kawai wata 'yar jam'iyyar adawa da ta fito ɗazu-ɗazun nan za ta zo ta firgita ta a cikin zaɓe.
Abin da ya sa shi gwamnan Kano ba ɗan siyasa ba ne, kuma bai san siyasa ba, bai san ya ake buga ta ba. Lokacin da muka karɓi gwamnati, PDP a lokacin gudunmawar gwamnoni 20 da wani abu take da su, 28 ne ko da ɗaya ne?
Takwas.
Yau 28 take da su. To amma ya hana ta faɗuwa?
Amma wannan aikin guguwar Buhari.
A'a, tambayar da nake ya to yanzu kuma ai gashi nan.
Yanzu kawai.
Guguwar su Atiku, wannan shine magana.
Sa Atiku ba shi Atikun ba ke.
Guguwa Atiku to. Guguwa Atiku tare da su da sauran makarabansu, amma guguwar da mai ƙarfi su ce ta Atiku.
Amma an ce ai duk ba ta yi ko ɗaya ko rabin irin wacce Buhari ya taho da ita a shekarar 2015.
To ai kowane ɗan adam akwai rizik ɗinsa a wajen Allah. Ya fahimta, kowanne akwai fawar da Allah yake bashi. Wani ya bashi fawa daidai gwargwado, wani ya bashi fawa a tsakiya, wani ya bashi fawa ta ƙarshe, wani kuma ya sake ƙara masa da ƙarfinsa, domin dama ƙarfin fawa na Allah subhanahu wata'ala ne, ba namu ba ne. Amma bai hana PDP ta faɗi ba, bai hana PDP mu ci zaɓe ba. To haka su ma duk wannan dabarun, wannan maganar gwamnati, kai ba zan gaya ma gaskiya abin da baka sani ba. Je ka kai bincike, duk gwamnonin da suke arewacin Najeriya babu wannan isa itin kahon cewa talakawa suna tare da shi. Ƙarya ne, babu shi. Dukkan gwamnonin nan 31 babu wanda zai ce talakawa suna tare da shi 100%. Ƙarya ne, babu shi a ƙasar nan. Talakawa suna nan sun yi ɗamara, mata sun sa ɗan kataɓarje irin zanin daɗin na wanda ɗan kataɓarje kai yaro ne lokacin ba a haife ku ba, duk da shi aka goya mu, ɗan kataɓarje baya yagewa. To duk suna nan sun tanada. Maza kuma
Falle biyu ne ko ɗaya ne wannan ɗan?
An shi wannan har da zane da alaku, zani da alaku. To mu da zane da alaku, wato zani ne in aka ƙara shi duk faɗinsa sai a sake ƙara shi, sannan kuma sai a zo a yi fanti-fanti. Fanti-fantin shi ne sai a sake bayan an ɗaura shi, sai kuma a zo a sake ɗaura wani zanin a sama, duk da shi aka goya mu. Sannan da gyale na saki, gyale na saki wanda bayi ba na roba ba ne, kotin ne, amma magana ce ta irin watan ƙiran mutane na gargajiya, irin ƙiran nan mai kyau wacce ake yi Saƙa ta gaske.
Saƙa ta gaske.
To duk da ita aka goya mu. To duk mutane yanzu sun yi tanadin wannan.
Da shi za su fito zaɓen?
Da shi za su fito zaɓe. Mu kuma wallahi tallahi bante, idan muka yi bante sannan mu zo mu sa warki. Sannan idan muka yi warki sannan mu zo mu sa irin wandon nan namu wanda ake ce masa buji. Gwargwadon wani abu, idan ka tsinka bujan to warki yana nan, idan ka tsinka warki bante yana nan, ba za ka ga tsirarin mu ba. To haka za mu zigidar wallahi duk marasa gaskiyan nan, haka za mu musu zigidar a siyasa.
Ana zaɓe maimakon ai ba yaƙi ba ne kawai.
To ya billahi azimu, zaɓe yaƙi ne.
Yaƙi ne, baka ji abin da Malam Abubakar Gumi ya faɗa ba? Allah ya gafarta masa, lokacin da ibada fatawa ice lokacin idan ana zaɓe, idan sallah ta zo, ku bari sai kun yi zaɓen sannan ku yi sallah. Aka dinga cewa kafiri ne, kaza kaza. Ice idan ba ku yi ba, idan kuka sake mukiya Allah da addinin naku suka yi zaɓen suka yi, to za su hana kuma yin addinin naku, ballantana ku yi sallah. Sai ga shi ko abin haka ne. To ka san duka abu masu ilimi in suka faɗa abu, ka tsaya ka karanta shi sosai. Lokacin Malam Abubakar Gumi ya gamu da ƙalubale da yawa. Don haka yanzu yaƙin neman zaɓe, billahi lazi, yaƙi ne, yaƙi na ƙarshe, yaƙin da idan an cika da yaƙi ba za ka sake yin motsi ba sai bayan shekara 4.
Wato ko ita ce huɗubar da aka jiyo Sanata Kwankwaso na yi cewar a fito a fasace.
Wannan gaskiya ne. Ai abin da yasa yanci ne, Alhaji, neman yanci ba a yin su da wasa. Neman yanci ba a yin su da wasa. Ka duba fa irin gwagwarmayar da mutanen mu suka yi akan addinin Allah ya ɗaukaka. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya rasa sahabbai, ya rasa abbansa, ya rasa wane ne, duk sun yi shahada akan ɗaukaka addinin nan. Yanzu da ni da kai arha muke yin sa. Ba ƙasar da za mu je a duniya wacce za ta hana mu addinin. Ba don waɗancan ma'aiki tare da jama'a su sun yi wannan shahadar ba, da ba za mu samu addinin haka ba. To haka mu ma yanzu zaɓe shahada ne. Muna so mu gaya muku talakawa, kar ma ku ce ba za ku fito ba. Zaɓe shahada ne, saboda muna son 'ya'yanku su samu ilimi da jikokinku. Ko idan kun tsufa, da mu da ku mun tsufa, ba magana ilimi muke ba, sai dai magana zikiri da salatin Annabi, mu cika da imani. To 'ya'yanmu da jikokinmu dole mu bar musu tarihi na gaskiya, ba tarihi na ƙarya ba. A ce yau tarihin mu ya zama tarihin tsoro. Mu da muke da mayaƙa irin su Sarki Ali da sauransu, wanda muke da jaruman sarakuna a Kano, muke da jaruman musulunci a duniya, a zo a ce yau gashi mu yau mu ba jarumai ba ne, kuma addinin mu jarumi ne. Don haka duk mutumin da yake addinin Allah, idan mutuƙar bai zama jarumi ba, sakare ne, soko ne, bai ɗanɗano da irin maganganun da ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa ba. Kar ku ce kun yi zaɓe, kun yi zaɓe babu amfani. A'a, wannan sharrin shedan ne. Talakawa, ku fito, za mu gaya muku inda za mu tafi mu je mu yi zaɓe domin mu kyautata rayuwarmu, mu kyautata rayuwar 'ya'yanmu, mu raba 'ya'yanmu da daba, mu raba 'ya'yanmu da shaye-shaye, mu raba 'ya'yanmu da jagaliyanci. Sannan kuma yanzu abin da za